القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin shirin mu na tambayoyi da amsoshin addinin musulunci, wanda ke zuwa muku daga nan gidan Rediyon Progress mita 97.3 a zangon FM, wanda kuma Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe, ya ɗauki nauyin kawo muku. Muna fatan Ubangiji Allah saka masa alkhairi, ya ba shi ladan ɗaukar nauyin wannan shiri da ke ilmantar da al'umma. Sunana Abubakar Yahaya, tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke kasancewa ta cikin shirin a koda yaushe domin an samu ku tambayoyinku tare da warware muku matsalolin da kuke shiga a addinance. Malam, mai tambaya na farko a cikin shirin namu ne yana cewa, assalamu alaikum. Mai hukuncin mai motan da ya buge mutum ya faɗi, sai wani daban ya take shi ya mutu? Wato shi ya sanadi ya doke shi bai mutu ba, sai wani zai bi kan shi kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Idan wani ya sabbaba mutuwar wani ta hanyar hankaɗa shi gaban maciji ya sare shi, ko hankaɗa shi gaban kunama ta harbe shi, ko ya tankaɗa shi cikin ruwa, ko ya tankaɗa shi cikin wuta, ko ya tankaɗa shi titi mota ta kaɗe shi, ko kuma ya ture shi, sakamakon turewa kuma ta sa wani ya zo bi ta kansa, to laifin yana kan na farko. Domin da ba don aikin na farkon ba, da na biyun ba zai samu ba. Saboda haka kafara da diya tana kan na farko, domin na biyu ba abin da zai iya yi, ba shi ya kai ga mutumin nan ba, turo masa shi akai. So kaga ba shi da wani control, dole ya losing control. Da haka laifi ana jingina shi zuwa ga wanda ya sabbaba maka abin da ya kai ka ga mutuwa, ko da ba kashe ka yi ba, amma dai shi ya tura ka. Yanzu mutum ai ba ya tura mutum wurin zaki ya ce ai ni tura shi kawai ne, zaki ne ya cinye shi. Ko ya tura shi wajen maciji ya ce ai ni tura shi ne amma maciji ne ya harbe shi. Ko ya tankaɗa shi titi ya ce ai ba kashe shi ne ba, titi na tura shi. To kaga ai mutum ya tura shi ne inda zai mutu. Saboda haka ana duba irin wannan nau'in turawar. Idan ta ganganci ce, mutum ya da gangan yayi, to hukuncin kisa ma ya hau kansa. Idan kuma da kuskure yayi, bai san wancan zai mutu ba, to saboda haka sai ya zama diya ta hau kansa ta kuskure, wanda ake ba da raƙumi 100 ko saniya 200 ko rago 2,000 ko dinare 1,000 ko dirhami 12,000 ko miliyan 36, bayan azumi 60 kuma da mutum zai yi. Sai dai idan dangi sun yafe masa diyan duka ko rabi ko wani shashi, shikenan sai ya ba da abin da ya sauka. In sun yafe masa duka kuma shikenan. Sannan sai azumi guda 60.
Na'am. To da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Tambayar ita ce, zan iya neman maganin haihuwa?
Mutum zai iya neman maganin haihuwa in ya tabbatar ciwo ne ya hana shi haihuwar. Domin abubuwan da suke hana haihuwa suna da yawa. Wasu na ƙaddara ne daga Allah. An je an duba mijin lafiyar salau, an duba matar lafiyar salau, suna mu'amala kuma ta aure yadda ka'ida ta ce, amma kuma sai kaga haihuwar ta ki samuwa. Wataran kuma bincike zai nuna mijin ne yake da matsala, wani binciken zai nuna matar ce take da matsala, wani binciken zai nuna duk su biyun suna da matsala, wani binciken zai nuna dukkansu ba su da matsala. Saboda haka an tabbatar ciwo ne ya hana haihuwa, to lalle za a iya yin magani ta hanyar da shari'a ta amince a yi maganin. Idan kuwa an tabbatar da lafiyar miji da lafiyar mata, kawai haihuwar ce Allah bai kawo ba, to kaga nan sai dai a shagala da addu'a. Kamar yadda za mu ga Annabi Zakariya ya roƙi Allah ya bashi zuriya ta ƙwarai, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Na ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Waɗannan addu'o'i guda biyu da Annabi Zakariya yayi, ta farko rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, Allah ya ce fastajabna lahu Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah ya amsa wannan addu'a ta sa, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai Allah ya fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Kaga duka biyun an amsa wannan addu'o'i nasa da yayi, Allah ka bani zuriya ta ƙwarai, Allah kakka banni ni kadai, kai ne fiyayyen masu gajewa. Wato kakka banni ni kadai, kakka banni kenan ba da ba jika. To kaga Allah ya amsa masa. So an gano cewa dukkan su lafiyar su lau, kawai Allah ne bai kawo ba, to sai a roki Allah. Allah in ya amsa sai ya bayar. Na dama Allah ya gaya mana mutane dangane ga haihuwa ya kasa su kashi huɗu. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya ce mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu na Allah ne shi kadai, mallakarsa ce, gudanarwarsa ce, kuma halittarsa ce. Yana aikata abin da ya ga dama. Yana ba wani ‘ya'ya mata, ai ta haihuwa masa mata, haka ga yana sha'awar namiji a cikin ‘ya'yansa. Wani ai ta haifa masa maza, haka ga yana sha'awar ya mace. Wani kuma Allah ya gauraya masa, a haifi mace a haifi namiji. Wani matan su fi mazan yawa, wani mazan su fi matan yawa, wani su zama kai ɗaya. Sannan wani kuma a bar shi baya haihuwa, shine waje aluman ya sha'wa aqima. Aqim. Shi sa ya ce wa mar'ati. Saboda haka kaga kenan za a iya samun mutumin da baya haihuwa. To amma me yayi magani shine roƙon Allah. Kuma lokacin da Annabi Ibrahim ya tsufa, matarsa ta tsufa, sun fidda rai ma ba za su haihu ba. Amma da suka yi addu'a sai Allah ya turo mala'ika cewa ya zo ya bawa Annabi Ibrahim bishara cewa zai haifi ɗa. Matarsa ma umra'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Matarsa tana tsaye, abin sai ba ta dariya. Wa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq qalat ya wailata. Tace ya kai cona, a alidu wa ana ajuzun, yanzu na iya haihuwa kuma gani na tsufa. Wa haza ba ali shaykha, ga mijina dattijo, inna haza la shay'un ajib. Tace wannan abin mamaki ne. Sai mala'ikan ya ce a ta'ajabina min amrillah, yanzu kya yi mamaki daga al'amarin Allah. Rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. To wannan ne sa aka haifa Annabi Isma'ila, wanda lokacin da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa duk Allah ya bawa Annabi Ibrahim su ne bayan ya tsufa tukub tukub. To kaga kenan za a iya sa rai da rahamar Allah ta hanyar addu'a da roƙo. Amma kada wani ya kawo miki abubuwan tsafi da aljanu da bokanci, cewa an haɗa kaza, an binne kaza, an yanka kaza mai kafa kaza, an binne kafar a guri kaza, an ɗebi jini iri kaza, an haɗa da na kaza. To kin ga da kin ji wannan, to ƙara ki mutu baki haihu ba da ki nemi ɗa ta hanyar shirka da aljanu da tsafi da bokaye.
An shiga surkulle. Wato ita addu'a ga Ubangiji ita kaɗai ce da za a yi, bayan addu'a ba wani abun da za a ce.
Bayan magani sai addu'a.
Na'am.
In ciwo ne a yi magani, in kuma lafiya lau ne a yi addu'a. Ko ciwon ne ma sai an haɗa da addu'a zai warke.
Kwarai da gaske.
Tunda ba magani ne kaɗai ke warkar da ciwo ba, sai an haɗa da addu'a.
To da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam, ko akwai wani bayani daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan yadda ake sahun sallar janaza da sauran salloli? Menene bambancin, ganin cewa cinkusuwar na yawa lokacin da ake gabatar da sallah?
To ita sallar janaza ta bambanta da sauran salloli. Na farko ita ba a mata ruku'u, ba a mata sujjada. Sannan na biyu ita kuma sahu uku ake so a yi. In jama'a da yawa to a mai da sahun ya koma guda uku. Ko da mutanen ba su da yawa a yi sahu uku. Haka aka fi so a shari'a. Saboda hadisi ya zo cewa duk mutumin da mutum 100 suka yi masa sallah, suka roƙi Allah ya gafara, Allah ta'ala zai karɓi ceton mutum 100 akan mutum ya masa gafara. Idan ko mutum 40 wanda ba sa shirka suka wa mutum sallah, Shi ma ana sa ran Allah zai karɓi cetonsu. To kaga wannan ai sallah tana da muhimmanci. Sannan wannan sallah kabbarori ne ake mafi karanci guda huɗu. Kabbara farko a karanta Fatiha da sura. Kabbara ta biyu a yi wa Annabi salati, salati Ibrahimiya. Kabbara ta uku a roƙa wa mamacin gafara, Allahumma ghafirhu warhamhu wasi madkhalahu wa ghsilhu bil ma'i was salji wal baradi wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya, da duk addu'o'i da suka shafe shi. Sannan na huɗu a yi wa musulmi addu'a, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unsana wa hadirina wa ga'ibina wa sagirina wa kabirina, Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu alal iman, Allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da. Daga nan sai ai sallama.
To kamar yanayin sahun, duk da ka yi maganar sahu uku, to yanayin yadda ake mannuwa din?
Eh, to ai mannuwar da in dai bata sa an kaucewa gabas ba, dan wata mannuwar sai ka ga kafaɗin mutane ta karkace wa kibla. To wannan shine ba a so. Amma in dai matsuwar duk kowa kafaɗarsa alƙibla take kallo, to kaga wannan ba matsala. Shi kuma liman dama tunda ba ruku'u ake ba, kaga zai je jikin gawan ne. Idan namiji ne to sai ya tsaya kamar daga daidai kirjinsa. Idan mace ce kuma sai ya tsaya daga kamar tsakiyarta, saboda a kare baya ka a dinga kallon abin nan ɗinta. To kaga abin da kenan.
Na'am, to kamar tsakanin sahu da sahu ɗin fa, yanayin tsakanin sahun farko da sahu na biyu, yanayin ratan haka?
Ai ba wani rata, dama abin da yake sa ake ba da rata ai dan a yi ruku'u ne. Ita kuma kaga ba ruku'u.
Ba ruku'u.
So kaga ba sai an ba da wani dogon rata ba. Ko da an zo an manne a jiki, in haka filin gurin ya bayar ko yanayin ya bayar, kaga ba matsala. Dama inda za a buƙaci yin ruku'u shine kake buƙatar space, yawa kake buƙatar fili, domin in za ka yi ruku'u in ka zo ka manne a jikin mutum, kaga ruku'u ba zai yi ba. To ita tunda ba ruku'u, shi za ga wasu da takalmansu a kafarsu, wasu kuma za ka ga sun mammatse, wani kuma za ka ga sawun na baya ya zo ya kusa manne a jikin sawun gaba. To wannan kaga in dai kowa ce ta kawo haka ba matsala.
Na'am. To madal fata mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum. Tambayar ita ce, malam, muna sallah ne sai wuta ya ɗauke, har aka yi sujjada muna tsaye, sakamakon sauti baya iso mu. To ya matsayin sallar tamu?
To ada sai ka faɗi abin da kuka yi, tunda ya faru, in mun ji abin da kuka yi din shine za mu gane me kuka yi. Idan wani dalili ya sa liman ya tsere maka, har ta kai baka samu raka ɗaya ba, sai daga baya, to kaga sai ka wurgar da wannan raka'ar, ka nuna kawai baka same ta ba. In ya so, in yi sallama sai ka tashi ka ci ko raka'a ɗaya, kamar yadda ya tsere muku da raka'a ɗaya. Kamar ka ɗauka tun farko da ka zo ka tarar liman ya yi raka'a ɗaya, kaga dole za ka rama, ba ta ciki. To haka nan da can da yake ba magana sifika ake ba, sai ake maganan gyangyaɗi ko kuma a matsa mutum. Zuhima auna asa. Na asa shine mutum ya gyangyaɗi. Gyangyaɗi ya ɗauke shi ana sallah har ayi ruku'u har a ɗago, bai sani ba yana tsaye. Ko kuma ya zauna tahiya, gyangyaɗi ya ɗauke shi har aka miƙe, har aka yi ruku'u, har aka ɗago, har aka tafi. To kaga wannan raka'ar sai ya ɗauka babu ita. Ko kuma a matse shi akai, gurin ya yi matsatsi da yawa, aka matse shi bai samu ruku'u ba har liman ya ɗago ya shiga wani rukunin, shi bai riga ya riskar da shi ba. To a nan ne malamai suke cewa in ba a yi nisa ba, za ka iya yin wannan rukunin kuma ka tarar da liman. To sai ka yi. Amma idan liman ya riga ya shiga wani rukuni, kaga ya maka nisa. In ka ce za ka yi sai ya zama ba liman kake bi ba, kana wani abu daban, shi kuma yana wani abu daban. To saboda haka abin da ya fi sauƙi ka wurgar da wannan raka'a ɗin. In ka wurgar da ita, in aka yi sallama sai ka ci ko raka'a ɗaya wacce aka tsere maka baka samu daman yin ta ba saboda wuta ta ɗauke ko an matse ka ko ka yi bacci ko wani abu gyangyaɗi a cikin sallah.
Na'am. To mai fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, da fatan yini lafiya. Malam, mai hukuncin shan maganin mata na ƙara ni'imar mace? Yana da kyau ko kuwa?
To mata suna da halitta iri uku. Akwai matar da Allah ya halicce ta, jikinta da ɗabi'arta da yanayinta, mace ce mai lafiya, mai ni'ima, mai jiki, mai Ɗabi'a mai kyau yanayin jikinta. Ba ta da buƙatar shan wani abu ko cin wani abu domin ta dawo da ni'imar jikinta ko lafiyar jikinta. Sannan akwai matar da ake halittar ta kandas, ita kullum jikinta a bushe yake. Saboda haka irin wannan tana buƙatar taimako ta hanyar samun abinci mai kyau da zai gina mata jiki da kuma shan magunguna, amma tare da umarnin likita. Ba kawai wata mata ce za ta zo da jakarta ta zo ku shiga ɗaki kuna kuskus tana ta ɗura miki magunguna ba. Wataƙila magungunan na sun expire, ko ta baki overdose, ko kuma wato ba maganin ma bai dace da lafiyar zuciyarki ko ɗabi'arki ba, ko kuma ba ma irin wannan maganin ya kamata ki sha ba. To kin ga daga nan sai a samu matsala. Shi yasa komai ake so a je a samu likita domin a tantance, a duba lafiyarki, a duba me ya haifar miki ma da bushewar jikin da makamantansu. Sannan na uku, akwai wanda ita tana kuma da ni'imar, kawai tana neman ƙari ne saboda wannan bala'in da aka jarabci mutane da shi, maza da mata. Kullum maza sai kaga ana ta musu tallan maganin ƙarfin maza, su ko mata ana musu tallan maganin ni'imar mata. Duk kusa yanzu an koma shaye-shaye, kowa ya zama ɗan ƙwaya. Gani namiji kullum in ka shiga cikin kasuwanni da tashoshi da bakin masallatan Juma'a da waye, za ka ga ba abin da ake wa Bahaushe da Bafulatani da mutanen Arewa talla irin maganin ƙarfin maza. Kaji ana ta batsa, ana ta faɗa kalmomi da ba su dace ba, wai da sunan tallan magani. To wani abin kaga bai kamata a buɗe wannan ƙofar ba. Su ko mata suna nan, mata suna ta bin su gidaje da asibitoci da wajen biki da taron suna da wajen ɗaurin aure.
Wata musamman zuwa bikin ma Don ta je tallan.
Da jakunkuna hannunsu. Yawwa, kullum a ce mata a sabo ya fito, yaya na jiya, yaya na shekaran jiya, ga wata kalar ya fi wancan ƙarfi. To kaga duk gaba ɗaya an maida mutane yan ƙwaya. Maza sun shiga shan ƙwaya, mata sun shiga shan ƙwaya, samari sun shiga shan ƙwaya, yan mata sun shiga shan ƙwaya. Domin duk ƙwayar da aka sha ta ba da ka'idar likita ba, to wannan ita ma sunanta shan ƙwaya, domin za ta iya cutar da wanda ya sha ɗin a lafiyar kwakwalwarsa ko a lafiyar jikinsa, ko ta nakasta shi ko ma ta kashe shi. Saboda haka ko mace ta fahimci cewa tana da larurar bushewar jiki, to ta fara tuntuɓan masana waɗanda suka karanta wannan fannin su ba ta shawara, maimakon ta shiga shan magunguna da ka.
Kamar shi ma na gargajiyan akwai irin malaman Kwarai, likitoci na Islamic medicine.
Duka ɗaya ne. Da shi ma akwai ƙwararru. Wani abin kuma Ni na fi ma ba da rinjaye akan abinci. Wata ƙarancin abinci ne da ƙarin vitamins a cikinta shi ya jawo haka. So kaga duk dai sai an je asibiti za a gano abin da ya sabbaba mata wannan matsala.
Na'am. To da fatan masu tambayar da sun gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, da fatan malam da mai gabatarwa suna lafiya. Tambaya ta ita ce, ni ne mahaifina ya bani bashin kuɗi 30,000 in yi sana'a da nufin dinga dawo masa da kaɗan kaɗan har in gama biya. To da farko na dawo masa da naira 10,000, da ya karɓa sai ya ce to yanzu kam in bari. To daga baya sai Allah ya masa rasuwa. Yanzu ya abun yake?
Yanzu kawai mahaifinka yana binka 30,000 da ya baka ka juya ku dinga raba riba. So da haka wannan kuɗi 30,000 na magada ne, sai ka dawo da su.
Ya dawo da 10,000 tun yana raye.
Ai 10,000 riba ce ko a cikin asalin kuɗin ya dawo da su, ko a cikin riba ya bashi? Idan a cikin riba ya bashi, kaga asalin kuɗi suna nan.
Suna nan.
Wancan riba ce da kuka samu ka bashi 10,000 a ciki. So da haka sai ka dawo da wannan kuɗi domin a saka su a cikin kayan gado, tunda ba wata shaida, ba wata takarda rubutacciya da ya nuna mahaifin ya baka wannan kuɗin ko ya yafe maka.
Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Mace ce tana al'ada, daman kwana 4 yake mata ya ɗauke. Bayan ya ɗauke, ta ga duk wata alamar da ta saba gani, sai ta yi wanka. Bayan sun kwanta da mai gidanta da safe, sai ta ga wani digon jini. To ya hukuncin sallah ta yake?
To.
Idan mace ta saba yin al'adarta da wasu kwanaki sanannu, kwana 4 take yi, daga nan za ta ga alamar ɗaukewar jini, ko dai aljufuf ko alƙassatul bayda. Ana gane ɗaukewar jini ta hanya biyu: ko dai gabanta ya bushe, alamar jinin ya daina ɗigowa, ko kuma ta ga alamar ruwan ɗauraya da ke nuna jinin ya ɗauke har ga wani ruwa ya biyo baya wanda ke nuna daga nan jini ba zai sake zuwa ba. Wannan alamu su ake ginawa akan yaƙini ko akan zato mai ƙarfi. Sai mace ta je ta yi wanka, ta ci gaba da mu'amala da mijinta, ta yi abin da ya kamata. So daga baya sai ta ga wani jini kuma ya fito. To wannan jini sai ta duba ta ga jini ne na al'ada ya ci gaba ko wata larura ce ta sa jinin ya fito. Mai yiwuwa wajen saduwa da mijin ya ji mata rauni wannan jinin ya fito. Mai yiwuwa kuma al'ada ce ta dawo. Mai yiwuwa kuma daga wani ciwo ne ya sa jinin ya zubo. To in ta tabbata cewa jinin al'ada ne ya sake zubowa, to kaga sai ta yi wanka, sai ta rama sallar da take lokacin ta wannan jinin ya zo.
Idan kuma ba shi ba ne?
Yawwa, in ba shi ba ne, kaga tsarki kawai za ta yi ta ci gaba da ibadarta, ba sai ta sake yin wanka ba. Tunda jinin ciwo shi ba sai an yi masa wanka ba. Kawai za ta ci gaba, za ta wanke shi ne kawai ta ci gaba da ibadarta, ta kuma je likita domin neman magani.
Na'am. Da fatan mai tambayar ta gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, malam, ya halatta mutum ya sayi gwanjon kaya na custom ko police da sauran ministries?
To in dai ministry ɗin nan sun kama abin nan akan doka, sannan kuma doka ce ta ce a siyar, ka iya siya. Domin ita doka, kowace ƙasa tana da doka, ka a shigo da kaza, ka a yi mu'amala da kaza. Kuma 'yan ƙasa sun sani idan mutum ya karya wannan doka, ya je taho da kaya ta ɓarauniyar hanya kuma aka ƙwace, shi ma ya sani ai dole za a ƙwace din. In kuma an ƙwace, wannan ya zama government properties, ya zama kayan gwamnati. Tunda ya zama kayan gwamnati, gwamnati ai tana da hanya biyu: wani ta ƙona shi, wani ta sarrafar da shi zuwa ga wata hanya da ƙasa za ta amfana. So waɗannan kuɗi idan ma an siyan maka da waɗannan kaya, a ƙa'ida dai in dai ba cuwa-cuwa aka yi ba, zai tafi ne cikin asusun gwamnati. Kuma sannan kwamiti gwamnati take kafawa waɗanda za su ma waɗannan kaya kuɗi, sannan kuma an siyar a saka shi a cikin asusun gwamnati. To din an bi ka'ida, to kaga wannan ba wani abu. Wato na ga fatawa da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya bayar da aka yi masa tambaya akan wato kayayyaki da kwastam suke kwacewa su kuma mallaka shi ga gwamnati, sannan gwamnati kuma ta yi gwanjansa ta siyar. Ya ce matuƙar an bi ka'ida wajen karɓar, kuma an bi ka'ida wajen siyarwar, kuma kuɗin ya tafi aljihun gwamnati, to kaga wannan ba wani abu.
To sai mai
Amma abin da ake gudu dama ya zama wata ran sai ka ga doka ta fi aiki akan 'yan ƙanana. Manyan suna shigowa da kayan laifi ana gani, a shigo da makamai, a shigo da ƙwaya, a shigo da motoci, a shigo da kayan laifi.
Da an san nawa ne
An san nawa ne sai ya wuce. Wani kuma saboda ba shi da ƙarfi iya nasa za a kwata. Wani ma ya wuce din ya zo kasuwa ya kasa yana siyarwa, kuma a biyo shi har kasuwa, a zo a karya kantinsa a kwashe masa kaya. To kaga irin waɗannan abubuwa na rashin ƙa'ida su ake gudu.
Tuma da fatan mai tambayar ya gamsu, kuma da wannan tambaya za mu aje shirin na yau. A madadin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yakin Gombe, Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da muke kasance cikin shirin, muke muku fatan alkhairi. 08083688352 lambar kenan da ake turo tambayoyi. Wassalamu alaikum.
العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور. أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور، فاهنأ بسجنك وامتشط سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور.